لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana ta Asabar, a watan Zulhajji ko watan Zulhijja, hijira na shekara 1446, daidai da 31 ga watan Mayu, shekara ta 2025. Yau insha Allah shi ne karatunmu na ƙarshe, sai bayan sallah insha Allah. Allah ya ba mu iko. A satin da ya gabata mun kammala littafin Kitabun Tauhid, ko a ce Usulus Salasa. So yau, kamar yadda muka alkawarta, za mu tattauna akan goman farko na Zulhijja, abubuwan da suka dangance su da kuma abin da ya danganci ranar Arfa da ranar Idi da layya da abin da ya sauka. Kasantuwar shi ne karatu na ƙarshe, insha Allah za mu yi 'yan gida, za mu yi Hausa, za mu rufe da Hausa insha Allah, biiznillahi ta'ala. Yau nawa ga watan Zulhajji? Yau nawa ga wata Zulhijja? Yau nawa, Malam? Zulhijja yau nawa ga wata? Yau 4 ga wata. To kaga watan yayi nisa, ko a ce kwanakin sun yi nisa. Gobe za a raba, gobe zai zama kwana 5 kenan ko? Watan Zulhijja shine wata na ƙarshe cikin watannin musulunci a kowace shekara, shine wata na 12. Kuma bayan zaman shi wata na 12, Allah ya sa shi cikin watanni guda huɗu masu alfarma a kowace shekara. Allah yana cewa Allah ya tsara a kowace shekara akwai watanni 12. 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. A cikin waɗannan watanni 12 akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Kamar yadda a cikin annabawa da yawa akwai waɗanda aka zaɓe aka ce ulul azmi minar rusuli ko, waɗannan su ne manya a cikin annabawa. Akwai Annabi Muhammadu ko, sallallahu alaihi wasallam, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Ibrahim. Waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli. To su ma a cikin watanni akwai watanni guda huɗu da Allah ya keɓe masu daraja, masu falala. Waɗanne ne waɗannan watannin? Akwai Rajab, akwai Zulka'ada, akwai Zulhijja, akwai Muharram. Waɗannan su ne watanni huɗu da a musulunci suna da alfarma, suna da daraja, sun fi sauran watanni.
Sai kai mamaki ka ce ai baka ji Ramadana ba ko? Ramadana babban wata ne, yana da girma, yana da falala, amma Allah bai sa su cikin wannan rukunin ba. Sai dai kasantuwar shi watan da aka saukar da Alkur'ani, shi ya ɗara kowane wata ai. Duk abin da ya danganci Alkur'ani ya ɗara kowanne. To wannan shine abu na farko. A cikin wannan wata da Allah ya girmama ya sa mu albarka na Zulhijja, kuma sai ya sanya ma wasu kwanaki a cikin shi ƙarin albarka. Waɗannan kwanaki su ne kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Allah yana faɗi aiko, Allah yakan yi halitta kuma ya zaɓi a cikin halitta. Haka ne, Allah yana wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah zai iya halittan 10, a cikin 10 sai ya zaɓi biyu. Haka ne, za ku iya zuwa gidanku kuna da yawa, kun kai ku 50 ma, amma Allah sai ya zaɓi mutum ɗaya sai ya mai ilimi, sai ya zaɓi mutum ɗaya sai ya mai arziki. Haka Allah yake yi. To Allah yake zaɓen abin da ya so a cikin abin da ya halitta. To a cikin watannin, a cikin watan shekarun da, afwan, a cikin kwanakin shekara da Allah ya yi, kowace shekara tana da kwana 365 ko 366 kowace shekara. A cikin waɗannan kwanakin sai Allah ya zaɓi wasu kwanaki guda 10, sai ya ce su waɗannan kwanakin babu irinsu a gaba ɗaya shekara, sun fi kowace kwanaki daraja, sun fi kowace kwanaki falala. Allah yana faɗi wal fajri wa layalin ashr. Allah ya ce ina rantsuwa da alfijiri kuma ina rantsuwa da darerai 10. Maluma da yawa suka ce waɗannan ana nufin kwanaki 10 na farkon Zulhijja, duk da wasu sun ce ana nufin darare 10 na ƙarshen Ramadana. Su darare 10 na ƙarshen Ramadana, jama'a, a dare sun fi falala. A cikin dare, yaushe dare yake farawa? In rana ta faɗi ko har zuwa alfijir ya keto. To idan aka ce rukunin darare ne, to dararen 10 na ƙarshen Ramadana sun fi kowane darare falala. Amma in aka ce ranaku, lokacin da rana ta bullo zuwa lokacin da ta faɗa, to su kuma wannan ranakun 10 na farkon Zulhijja sun fi kowace ranaku albarka. Shi yasa Allah ya rantsuwa da su a cikin wannan ainihin aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi ma min ayyamil amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil ashr. Babu wasu kwanaki da Allah yake son a mai aiki a cikin su sama da waɗannan kwanaki guda 10. Fa aksiru fihinna at-takbira wat-tahmida wat-tahlila. Saboda haka ku yawaita a cikin su yin kabarbari, ku yawaita a cikin su yin alhamdulillah, ku yawaita a cikin su yin la ilaha illallah. Hailala kenan. So waɗannan kwanaki Allah ya zaɓe su, ya sa musu albarka. Shi ya sa magabata suke jiran zuwansu. Yadda ka san kana jiran aurenka in an sa maka rana, ko kuma in an maka alkawarin kuɗi kana jira, ko in matarka na ciki kana jiran haihuwa, ko haka magabata suke jiran kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Ana shiri domin in sun zo za a yi aiki sosai, za a yi ibada. So waɗannan su ne kwanaki 10. Duk wani aikin alheri da ka yi a irin kwanakin nan, to bai yi daidai da aikin alheri a wajen kwanakin ba. Misali, idan yau 25 ga watan Ramadana, rana amma ba dare ba, sai kai aikin alheri, ai kaga da azumi a bakin ma, kuma gashi kayi alheri, gashi a Ramadana, kuma goman ƙarshe ko, amma da rana ne. To wanda ya yi aiki a wannan ranakun na goman farkon Zulhijja ya fi ka samun albarka, tunda su Allah ya keɓance su musamman kuma ya sanya albarka a cikin duk ayyukan da za a yi a cikinsu. To abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana kenan. Manzan Allah yana faɗi a cikin wani hadisi, riwayar Abu Dawuda, yake cewa a azamul ayyami inda Allahi, a'a, ma min ayyamil amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyamil ashr. A hadisin Bukhari yake cewa babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin alheri a cikinsu, ko a ce da aikin alheri ya fi daraja wurin Allah a cikinsu kamar waɗannan kwanaki. Sai aka tambaye shi aka ce, maza Allah, hadda jihadi? Hadda jihadi bai fi kai aiki a cikin waɗannan kwanakin ba? Sai ce eh, hadda jihadi, sai dai wanda ya fita da dukiyan shi da komai nashi bai dawo da komai ba. Ka fita da dokinka da dukiyarka da guzurinka da komai, To baka dawo da komai ba, to wannan ne kawai ba za a danganta shi da wannan aiki a cikin waɗannan kwanakin ba. Shi yasa wanda Allah ya ma'arar rayuwa ya samu kanshi a cikin 10 farko na Zulhijja, ba ƙanƙanin falala ba ne, ba ƙanƙanin a ainihin albarka ba ne. Sai mu dage mu ta ayyuka. Gashi nan sun yi nisa, yau 4, saura 6. A asali manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumtar kwanakin duka, yana azumtar su. In kana da hali kai azumce su gaba ɗaya, kai azumin su, kai aikin alheri a cikin su. Allah yana faɗi a cikin Alƙur'ani, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a cikin wasu kwanaku ƙididdigaggu, ku ambaci Allah a cikin wasu kwanaku keɓantattu. Waɗannan kwanakin maluma suka ce su ne kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja. Ana buƙatar ka yawaita ambaton Allah, bakinka kar ya bushe da ambaton Allah, kullum ko da yaushe kai ta ambaton Allah. Irin salon ambaton Allah da ya fi rinjaye a wannan lokaci shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. In ka tsaya a nan yayi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. In ka so ka ƙara da Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira walillahi bukratan wa asila da sauransu, amma in ka taƙaice a nan ma ya isa. Haka nan ka yawaita ambaton Allah a cikinsu. Yana daga cikin bayan azumi ana son a yawaita ambaton Allah. Sannan riko da ainihin farali, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu aiki ma min ay amal al'amal ahabbu ila Allah mimma aftaratuhu alaihi, ko babu wani aiki da bawa yake ma Allah, Allah yake son aikin kaman aikin da ya farlanta masa. Yanzu idan kai idi sai kuma ka ƙi yin azahar, kaga ka faɗo, ka yi idi kuma baka yi azahar ba, ka yi ƙasa a karmakalla, ka ƙi yin Ramalana, kuma ana yin watan sallah sai ka fara sittu Shawwal. Me amfani sittu Shawwal? Astaghfirullah, azumi azumi ne, amma me ne sittu Shawwal kai da baka yi farali ba? Farali shine farko. Idan ka gama farali ne kake da faraga, kake neman lada, sai ka ƙara, amma farali shine number one. To don haka mu riƙe da farilla. Azahar ana kira je ka, ko ma ba sai an kira ba, kana lura da lokaci, da lokaci yayi tafi kai sallah. In an idar yi addu'a, an idar da addu'a ci gaba da zikiri. A waɗannan kwanakin jama'a ba a fira, ba a labarin kasuwa, ba a taɗi mara kan gado, ba a bare kuma gulma ko munafinci ko annamimanci. An taƙaice kwanakin ne a ambaci Allah a cikinsu. So don haka ana buƙatan yawaita yin ainihin waɗannan ibadu da ambaton Allah da riko da wajibai. Sannan bayan haka ana buƙatan yawan tuba, saboda cikin rukunin waɗannan kwanaki Allah yana yin gafara mai ɗumbin girma ga bayansa. Allah yana zuba gafara sosai ga bayansa. To don haka ana buƙatar yawan yin tuba ga Allah, kai ta istighfari. Zunuban nan namu da ba su da iyaka, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Kuma Allah babu yaren da bai ji, yana jin Hausa, yana jin Larabci, yana jin Kwatakwali, yana jin Zabarma, yana jin Camba. Wallahi to ai shi yayin yaren zai yi abin da ba zai ji ba ne, tunda kaga yayi yana ji. To duka yan Faransanci ma kai yana ji. In ka ce "Qu'Allah nous pardonne", ya fahimta cewa kana neman gafara ne. In ka ce astaghfirullah, ya gane. In ka ce Allah na tuba, ya gane. Me ake cewa da Zabarma, malam? Na'am, irko me ya ba To, shine Allah ya yafe, shine Allah ya yafe ko? To, in ka ce irkoy me yaafa, shi ma Allah ya fahimta. Mun gane? So Allah yana jin kowane yare. Kai ta tuba ga Allah, kai ta istighfari. Allah ka gafarta mana duka. So a tafi, a tafi, a tafi, waɗanda suka yi haramar aikin hajji sun riga sun tafi su ai. Mu ne muke nan. Amma duk wani alhaji yanzu yana inda yake, yana Saudi ko? So idan lokacin hajji yayi, za a yi aikin hajji. Ana fara yin aikin hajji ne daga ranar 8 ga wata, 8 ga watan Dhulhijja. Za a fita, masu aikin hajji za su fita a sa harami bayan an gama, sun gama umra kenan, sun yi tawafi, sun yi sa'ayi. To sai a sa harami a fita a tafi Mina. Za a je Mina, a kwana a Mina, a kwana ana ibadu, a kwana ana addu'o'i. Bayan gari ya waye ranar Arfa kenan, tunda an ce 8 ga wata a fita a tafi Mina, kaga washe gari zai zama 9 ga wata kenan. To ranar Arfa a tashi a yi sallah asuba, a ci gaba da ambaton Allah, a ci gaba da zikiri, a ci gaba da addu'a. A taho kuma zuwa wurin Arfa, dutsen Arfa. A zo nan a haɗa sallah azahar da la'asar, a saurari huɗuba, kuma a ci gaba da addu'a. Wannan rana masu waya a ajiye, masu fira a barta, a ba wa Allah lokaci, a yi ta addu'a, a yi ta zikiri, a yi ta neman gafara, har zuwa rana ta faɗi. Rana ta faɗi kuma a tafi Muzdalifa. Can za a kwana, wurin kwana a tsinci duwatsun jifa. Washe gari ranar Idi, shi mai hajji ba ruwan shi da sallar Idi, an ɗauke maka. Washe gari ranar Idi a je a yi jifa, a kuma zo a yanka hadaya. Washe gari ranar yawon sallah na ɗaya kenan, a je a yi aski. Kafin ya ranar yawon sallah za a je a yi tawaful ifada ko? Za a je ranar Idi, za a je a yi tawaful ifada ranar 10 ga wata. Washe gari za ka yi aski, za ka sa kayanka na gida. Ɗayan washe garin za a je sai za a ƙara yin jifa sau biyu, za ka yi a ranar 11, za ka yi a ranar 12. To daga nan ka gama jifa, sai a dawo a yi tawaful wada'i, tawafin bankwana, shikenan. Dama ka riga ka yi aski, hajji ya ƙare. So waɗannan su ne abinda a taƙaice abubuwan da suka ƙunshi aikin hajji. To kuma ana farawa ne shi daga 8 ga wata. Mun ambata cewa girma da falalar hajji da Allah ya tashi bai ce hajji tana da lada 10 ko tana da lada 20 ba. Cewa ya duk wanda ya hajji Allah ya amsa, to abinda Allah zai bashi na sakamako shine aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Duk hajjin da Allah ya amsa, to ladanta shine gidan aljanna. Ba wai lada ne guda kaza ko ba, ladan kana nema ne domin ka shiga aljanna ba, to aljannar aka baka ɗungurungun gaba ɗaya. Saboda haka mahajjatanmu, Allah ya amsa ibada, Allah kuma ya sa a yi hajji karɓaɓɓiya. So baya ga wannan, mu nan da ba mu je ba, Arfa za ta iske mu, ranar Arfa ke. To wato ranar Arfa wata rana ce da take da matuƙar tarihi a addinin Musulunci. Rana ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kammala addininsa. A ranar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsayu ga dukkan musulmi da suka halarci wannan hajji da ya halarta, ya tabbatar da cika addinin Musulunci. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce ya cika addini, daga ranar babu wani sabon wahayi, wahayi ya ƙare. Manzon Allah ya yi nasihu, ya ba da shawarwari, ya yi wa'azantarwa ga al'umman musulmi. Ya ce, "Jama'a, na isar da saƙon da Allah ya aiko ni?" Suka ce, "Ya manzon Allah, ka isar." Ya ce, "Na isar?" Ya ce, "Ka isar." Ya ce, "To Allah ka zama shaida. Allahumma fashhad. Saƙon da ka aiko ni da shi na isar. Na isar ga bayinka, gashi su ma sun amsa sun ce na isar." To wannan rana, ranar Arfa, ainihin rana ce da take da matuƙar daraja da falala a cikin addinin Musulunci. Sannan wanda ba su je hajji ba ana kwaɗaitar da su azumce ta, a yi azumin ranar Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Arfa, Allah zai yafe mai zunubin shekara biyu, shekarar gaba da shekarar baya, wacce ta wuce da wacce za ta zo. To kai ku a ce ka yi azumi an yafe ma shekara har biyu, ai ka ga ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Don haka duk wanda yake da yanayi, yake da ainihin dama, Ya daure ya azumin Arfa. Azumi ne da ba a wasa da shi gaskiya. Ka daure ka tabbatar ka yi azumin Arfa. Sannan wani abu na ƙarin falala ga ranar Arfa, wato rana ce da manzan Allah ya ce babu wata rana da Allah yake gafara irin ranar Arfa. Shi yasa babu ranar da shi yana daga cikin ranakun da shedan yake bakin ciki ran Arfa. Shedan yana bakin ciki saboda yana ganin ana ta gafara, ana ta rahama, ana ta kankara zunubai, ana ta samu a aljanna, shi kuma bai so. To yana daga cikin ranakun da suke shedan bakin rai, yana bacin rai. Allah yana gafara, yana gafara, yana gafara a ranar Arfa. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin abin da na faɗi da ni da annabawan da suka gabace ni a ranar Arfa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai ta maimaitawa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai tai, ai tai. Ba ranar yanke-yanken nama ba ne, ranar kasuwa. Haka ne, kasuwa tana shiga ranar saboda gobe sallah ko kowa zai zo da buƙatar abin da siya da zai siya. Haka ne, za ka yi kasuwanka, amma ya zama in dai ba lokacin da ake cinikin ba ne, kai kuma kana ambaton Allah. Magabata, Sayyidina Umar, irin Sayyidina Umar, shi buɗe murya yake yi ma, bi yake layi layi na kasuwa, Allah da an ji murya shi sai mutane su ɗauka. Amma yanzu in ka shiga asiga mai nan ka bi layi layi, sai a ce a ɗaure ka, wai baka da hankali. Ba su san su ne ba su da hankali ba. Ba su san su ne ba su da hankali ba. Mun gane, mun gane ko? Wallahi kabarbarin nan mutane wai kunya ji, kunya yi suke ji. Kai da addinin kan me na kunya? Eh, idan akwai inda akwai ba musu waɗanda ba musulmi ba, bai zama lalai ka shiga wurin kai ba. Amma wannan musamman 'yan nama ɗin nan, ba duka musulmi ba ne wurin? Ko akwai waɗanda ba musulmi ba? Kamar duk musulmi ne. To a cikin 'yan nama a samu wani ya kabbara ko a sa a cikin speaker, ko ba sai ya yi ƙara ya damu mutane ya hana su saurare ba, ko a ɗan sa kaɗan kaɗan kana jiyo Allahu akbar, Allahu akbar. In ka ɗan yi shiru nan gaba kaɗan kana ji dai za ka ci gaba. Wallahi wurinmu, masallacinmu, su speaker suke sawa, kunna speaker suke a sa MP. Duk ta inda ka kunno za ka ji Allahu akbar Allah. Haka ranar Idi, haka ranar washegarin Idi da ranar ɗayan washegarin, duka ranakun nan a speaker masallaci ake sawa. Duk inda ka kusanto masallaci kawai za ka ji ne, kaga sai ka ci gaba. Haka ake so. Duk da kuma ba za a saya takura wa mutane ba, akwai hulɗoɗin mutane, haka ne, babu buƙatar takura a addini. Amma yadda dai mutane za su riƙa zama suna tuni da abin da ya kamata su yi a wannan lokaci. Don haka takbiri yana da matuƙar falala a wannan lokaci da kuma addu'a. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Duk wanda ya je aikin hajji ya rasa tsayuwar Arafa, to ya rasa hajji. Ita ce hajjin. Mun fahimta? Ita ce hajji. To don haka duk wanda ya je hajji kar ya wasa da ranar Arfa. Wallahi yau mutanenmu ranar Arfa ana ɗaukan ta ne kamar wata rana ta ɗaukan hoto, ranar yin bidiyo, ranar nuna nima na je aikin haji. Mutum ya sa hirami ya ɗaga waya yana selfie. Ban san wa yake nuna mawa ba. To Allah da ka samu hiramin bai ganka ba ne? Ko dama ba dan Allah kai ba, kayi dan mutane su ga ka je haji ne. Babu laifi za ka yi hoto mana in ka je haji, ba laifi in ka yi hoto, amma kakka shagaltu, kakka shagaltu da duniya, ka shagaltu da waya. Me zai kai ka da dutsen Arfa inda za ka je Arfa? Ni kam in dai ba lalura ba, dan Allah me zai sa ka ɗau waya? In dai ba lalura ba, ai ba wurin zuwa da waya ba ne. Rana ɗaya tilo ka biya, nawa ake biya a nan garin aje haji? Miliyan 3 da motsi ko? Haka ne ba? Ka biya miliyan 3 da wani abu ka tafi wuri, kuma ka je ka ɓata lokaci ka dawo? Ina amfani? Wallahi malam, da yawa da yawa an dai hau jirgi ne an je an dawo, amma ba wai an yi ibada ba. To wani ma bai san yadda ake ibada ba, kawai dai ya je, in ya ga an yi nan duhu shi ma ya duhu, in ya ga an yi nan hu ya tafi.
Akwai matsala. Zuwa hajji ba wai don ka a ce ma alhaji ba ne, a'a, don kai ibadan ne Allah ya amsa. Shine muhimmancin. Ko a ce ma alhaji ko kar Allah ya sa a ce ma alhaji, oho, amma Allah ya amsa abin da ka yi shine abin da yake da muhimmanci. To don haka sai an dage masu hajji su sani cewa wannan rana ta Arfa ita ce ranar hajji, ita ce hajjin gaba ɗaya. To wannan shine a taƙaice. Allah yana gafara garan Arfa ƙwarai, yana rahama, yana kankara zunubai, yana ɗaukaka darajar mutane. Don haka kan mu yi wasa da wannan rana, mu azumce ta kuma mu yawaita zikiri a cikinta, mu yawaita istighfari a cikinta. Daga ranar Arfa za mu kwanta, sai a waye gari kuma Idi ko? To ita kuma Idi mun sani dama al'adar ranar Idi, duk wanda ya tashi ran Idi ana so ka shirya da wuri, kai wanka, ka ɗauki kayanka masu kyau, ka kama hanya zuwa masallaci. Ba dole sai sabon kaya ba jama'a, ba dole sai sabo ba. In baka da sabo ka sa mai kyau, ana dai so ne ka sa mai kyau. Ka tafi Idi, a yi sallah cikin jama'a, a yi murna, a dawo gida. So wannan shi ne sallar Idi. Kuma kamar yadda muka sani, su waɗannan ranakun da ranar Arfa, a rana, in fact, a wannan watan na Zulhajji ana fara kabbara ne tun daga 1 ga wata. Mun gane ko? A sallar azumi ne ake fara kabbara daga ranar Idi, amma a wannan watan ana fara kabbara tun daga 1 ga wata har zuwa ƙarshen ayyamu tashrik, ma'ana har bayan sallah da kwana 2, 12 ga wata kenan. Sannan za ka daina kabbara, kabbara ta ƙare. Don haka duka yau da muke ciki duk ranakun kabbara ne. In dai ka samu dama kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. To in kuma aka ce washe yau an waye gari yau ne sallah, to dama ranar kenan. Sai a yi ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ai ta yi, ai ta yi, a shirya a tafi masallaci. In ana hanyar tafiya masallaci ba fira ake da surutun gari ba. Ai ta yin kabbara, ai ta yin kabbara, a isa masallaci a yi sallah. Ita sallar Idi kamar yadda muka sani tana da khutba, amma khutbar ta ana yin ta ne bayan an yi sallar. Kuma jin khutbar yana da muhimmanci. Amma yau mutanenmu da an yi sallah kawai sai a watse, ba daidai ba ne. Ka zauna ka saurari khutba. In liman ya gama khutba zai yanka rago ko? To idan liman ya yi yanka, mu ma duk sai mu dawo mu yanka. Haka ne ko? Sai a dawo a yi layya, wanda Allah ya hore mawa sai ya layya. Wasu malamai suna ganin layya dole ce ga duk wanda yake da hali, kamar mazhabin Abu Hanifa, shi ya ce layya duk wanda yake da hali sai ya yi. Amma Maliku da Shafi'i da Ahmad sun tafi akan sunna ce mu'akkada, wato sunna ce mai ƙarfi. In baka yi ba dai akwai ɗan matsala, amma ba za a ce kayi haramun ba. Amma duk wanda yake da yanayi, yake da hali, kai layya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin ko? Wannan ibada ce mai matuƙar girma. A ina layya ta samo asali jama'a? Tambaya. Na'am, Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim, aikin hajji kusan gaba ɗaya jama'a wasan abubuwa ne duka da ya faru lokacin, saboda shine ma ya fara yin aikin hajji. Annabi Ibrahim yana da mata Hajara, bata haihu da wuri ba sai bayan ɗan tsawon lokaci, har ya samu wata mata haifan mai Ishaqa. A'a, ita ce Hajara ce ta Saratu ce matar shi ta farko, bata haihu da wuri ba, sai ta ainihin sallada masa Hajara. Ya ce, ta ce ga Hajara ka ɗauka ka aura. Ya auri Hajara, ta haifan masa Ismail. Lokacin haihuwar Ismail sai Allah ya umarce shi da ya ɗauki matar mai ciki, Hajara kenan, ya kai ta can wani wuri ya ajiye ta. Ya ɗauke ta, daga ita sai ɗan jakar dabino ya ajiye ta. Yana ajiye ta ya juya ya tafi. Sai ta kiran shi, bawan Allah, ina zuwa ka ajiye ni cikin daji ni kaɗai? Bai ce mata komai ba, yana tafiya, yana tafiya. Ta yi ta magana sai da ta ce, ko Allah ne ya ce ka ajiye ni? Sai ce, eh, Allah ne ya ce ka ajiye ni. Sai ce, to tunda Allah ya ce ka ajiye ni zai kula da ni. Shikenan sai ya tafi abin shi. Ta zanna nan lokacin haihu ita kaɗai a tsakiyar daji jama'a. Yaƙini da Allah. Ta zauna har lokacin haihuwa ta yi, ta haihu ita kaɗai. To ta haihu kuma sai babu ruwa, ba ruwa, ga ɗa Jinjiri Annabi Ismail, amma ba ruwa. To sai akwai duwatsu, tsaunuka guda biyu, shine dutsen Safa da dutsen Marwa. Sai ta tashi ta bar ɗan a wurin, ta tafi domin ta nemi inda ruwa yake. Sai ta hau dutsen Safa tana hangen ina za ta samu ruwa. Sai ta gangaro ta hau Marwa, tana ta hange ne ina za ta samu ruwa. Ta ƙara komawa Safa, ta dawo Marwa, har ta guda bakwai. Shi yasa idan wurin sa'ayi ka je kana Safa, kana sa'ayi na Safa da Marwa, so bakwai kake yi. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ba a dai samu ruwa ba. Tana sakkowa wurin ɗanta, sai ta ga ɗan yana ta haka da ƙafar shi, yana gurza ƙafarsa a ƙasa. Inda yake gurza ƙafar sannan Allah ya bulbulo da ruwa, wanda shine rijiyar Zamzam har yau. Ta ko tattare, ta tattare, ta tattare, alhamdulillah ruwa ya samu, aka ci gaba da amfani. To a haka Makka ta zama yadda take a yau. Kun san duk inda ruwa yake to akwai rayuwa a wurin, za a ga jama'a sun je wurin. Matafiya, musamman masu tafiyar ƙasa a da, akan gane inda ruwa yake da mene? Iyayenmu sun ce mana idan ka ga tsuntsaye na shawagi a wuri, ko in kana tafiya a daji kana so ka san inda ruwa yake, ka lura da tsuntsaye. Duk inda ka ga tsuntsaye na shawagi, to akwai ruwa wurin, akwai ruwa wurin. To haka mutane za su wuce su zo su ɗan sha ruwan nan, haka har wurin ya zama gari. To wannan shine asalin Safa da Marwa a cikin aikin hajji kenan ko? To shi kuma hadaya ko layya, Allah sai ya ma Annabi Ibrahim wahayi ya ce ka yanka ɗanka, kuma shi kaɗai gare shi lokacin. Ya ce in yanka shi, ce yanka shi. Ce to shi kenan. Ya kira shi, ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur ma za tara. Ɗana, ina ga fa ina yanka ka a bacci, Allah ya ce in yanka ka, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne. Me kake gani? Ka yarda? Ya ce if'al ma tu'mar, ya abati if'al ma tu'mar. Baba eh, kai abin da aka saka, satajiduni insha Allahu minas sabirin, zan yi haƙuri. Ya ɗauko shi zai yanka shi. To da ya ɗauko shi zai yanka shi, sai shaidan yake mai sammatsi, sai shaidan ya bullo ta can, sai yana nuna mai, kai ka yanka ɗanka, ɗan naka guda ɗaya, haba bawan Allah, kai kam kakka zama abin da ka gani a mafarki, kila ma mafarkin ba gaske ba ne, kaza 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 kaza. Sai Allah ya umarnin ya jefe shi da dutse. Sai ya ɗauki dutse sai ya jefe shi, ya jefe shi, ya jefe shi, shi ma guda bakwai. Sai shaidan ya ƙara bullowa ta can, sai da ya bullo mai a wuri uku yana jifan shi. To waɗannan wurare ukun su ne jamarat guda uku da ake ji da su na jifan shaidan. Mun gane kuma wannan kuma shine asalin jifan shaidan. Akwai jamratul Aqaba ko akwai jamratul wusta, akwai jamratul ula, da babba da ta tsakiya da karama. So wannan shine. To duka kusan aikin hajji rayuwa ce ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bayan lokacin Annabi Ibrahim yakan dawo, saboda wurin ya zama gari, da shi da ɗan nashi suka gina Ka'aba. Lokaci zuwa lokaci zai dawo ya dawafi ya tafi, haka dai har aikin hajji ya zama aikin hajji a yau. Allah ka datar da mu. To layya za ka yi shi ne bayan ka dawo sallar idi, bayan liman ya yi. Za ka iya yi ranar, za ka iya yi washe gari, za ka iya yi ɗayan washe gari, za ka iya yin 10 ga wata ranar idi kenan, za ka iya yin 11 ga wata, za ka iya yin 12 ga wata. Amma layya tana karewa ne daga 12 ga wata. In aka kira magariba rana ta faɗi, to layya ta kare, ba a ƙara yi. Mun gane ko? Ba a ƙara yi, layya ta ƙare. Kuma ana yin layya da ko tunkiya ko rago ko akuya ko sa ko raƙumi. Rago aƙalla wata 6, akuya aƙalla shekara 1, sanuwa aƙalla shekara 2, raƙumi aƙalla shekara 5. Duka wannan za ka iya yin layya da su, ya halasta. Kuma in za a yi layya, mai ake cewa? Akan ɗauki dabba a fuskan da ita gabar ko, sai a ce mene? Bismillahi Allahu akbar, Allahumma haza minka wa laka haza anni, sai a yanka. Bismillahi Allahu akbar, Allahumma haza minka wa laka haza anni. Mun gane ko? Idan za ka yi ma lokaci ko? Lokaci yayi ba? To in za ka yanka ma babanka ne, sai ka ce Allah, bismillahi Allahu akbar, Allahumma haza minka wa laka haza an abi, ko anwa ne, ka ambaci sunansa. To wannan shine layya. To za a yi wannan, kuma layya tana karewa a wannan lokaci da muka ambato. So wannan shine. A ƙarshe abin da zan jawo hankalinmu, akwai matsala da ake da ita na idan idi ya haɗu da juma'a ba za a yi juma'a ba. Ko ba ku santa ba anan? Akwai ko?
Ana cewa in aka kamar wannan shekaran ai idi ya zo daidai da Juma'a, sai ake cewa to ai babu Juma'a. A taƙaice, a gurguje, abinda malamai suka haɗu aka yi suka yi ittifaki shine duk wanda idi ta haɗu mai a ranar Juma'a, farlancin Juma'a ya sauka kan shi, sai ya azahar. Mun fahimta? Amma in yi Juma'ar ya fi, dan manzon Allah cewa yi in kun so ku yi, amma mu za mu yi, in kun so ba sai kun yi ba, amma mu za mu yi. Manzon Allah haka ya ce. To don haka wanda ya Juma'a ya fi. Kana da yanayi ka zo kai Juma'ar ka. Wanda bai yi Juma'a ba kuma fa sai yayi azahar. Ba wai babu Juma'a babu azahar ba, a'a, saboda idi ai nafila ne ko? Juma'a kuma farilla ne, azahar farilla ne. Ba yadda za a yi nafila ta ɗauke farilla. Mun fahimta? Sai dai farilla ta ɗauke nafila. Mun fahimta? Kuma wanda bai yi idi ba shi fa dole ne ya Juma'a. Wanda ya je ya yi idi da mutane, to shine aka ce in ya so ya yi azahar. Amma wanda bai yi idi ba shi kuma dole ne ya Juma'a. Mun fahimta ko? Dole ne ya Juma'a. Kuma limamin da yake ba da Juma'a shi ma sai ya fito, domin shi mutane suke jira ya ba da sallah. Ba zai ce a ai na yi idi a kar makalla, kai liman ne ai, sai ka zo ka ba mu sallah. Mun gane? Sai dai kuma yin akwai na abi ko na makamancin haka. Kuma ba idan aka ce misali a ce unguwar hijira na sun haɗu akan yau ba za mu yi Juma'a ba saboda an yi idi, to ba za a yi kiran sallah ga azahar ɗin da za a yi ba. Ba za a yi kiran sallah ba. Mun gane? Ai za a yi azahar ne ko? To ba za a yi kiran sallah ba, sai dai a tayar. Amma in Juma'a ne za a yi kiran sallah. Mun fahimta? So wannan su ne a taƙaice. Kuma wallahi duk wanda bai yi ba kai ya ce fa ba zan yi azahar ba, ba zan yi Juma'a ba. A'a, akar makalla, in baka yi Juma'a ba sai ka yi azahar. Wannan su ne a taƙaice, a kuma gurguje insha Allah. Amma in dai kana da yanayi, malam dan uwa, in kana da yanayi ka je kai Juma'ar ka, kaji manzo Allah ma cewa ya mu za mu yi, to ka zama cikin layin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So lokaci ya kawo jiki, kuma ina ga a gurguje insha Allah na tattaba duk abin da ya kamata a ce an tattaba. Wannan shine zai zama karatu na ƙarshe, sai bayan sallah kuma in Allah ya kai mu da rai da lafiya mun dawo, sai mu ga inda za a dora bi iznillahi ta'ala. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, ka ainihin goge shi a cikin zukatanmu. Insha Allah za mu tsaya a nan. Fata za mu ci gaba da waɗannan ibadu har wannan lokaci ya ƙare. Allah ya amsa mana gaba ɗaya, ya sa mu sallah lafiya. Mu da za mu hau hanya, Allah ka tsare mana hanya, ka kai mu lafiya, ka haɗa mu da iyalanmu lafiya gaba ɗaya. So insha Allah wannan shine. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.